Rahoton wato hukumar biyan basussuka DMO ya bayyana cewa daga watan Janairu zuwa Maris na shekarar 2025, Najeriya ta kashe naira tiriliyan 2.6 da kuma dala biliyan 1.3 wajen biyan bashin cikin gida da na waje ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A shekarar ta gabata, wato 2024, ƙasar ta kashe naira tiriliyan 5.8 wajen biyan bashin cikin gida, sai kuma dala biliyan 4.6 wajen biyan bashin ƙasashen waje. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a wani jawabi da ya gabatar don cika shekaru 2 a mulki, ya bayyana cewa gwamnatinsa ta rage yawan kuɗin da ake amfani da su wajen biyan bashi daga kashi 100 cikin wato shekarar 2025 zuwa 22 zuwa kashi 40 a cikin ɗarin. Sai dai rahotanni da suka fito daga Babban Bankin Najeriya, wato CBN, sun nuna cewa adadin kuɗaɗen da gwamnati ke samu bai kai na abin da ake kashewa wajen biyan bashi ba. A cewar CBN, dukkanin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta samu a shekarar 2024 sun kai naira tiriliyan 8.6, amma an kashe naira tiriliyan 9.7 wajen biyan bashi. Wannan na nufin cewa adadin da ake amfani da shi wajen biyan bashi ya zarce kuɗaɗen shiga da kashi 112 cikin 100, abin da ya sa wato abin da ya saba da ikirarin gwamnatin Tinubu. Hakan ya sake jaddada damuwar da masana 'yan ƙasa ke nunawa kan yadda bashin ke ci gaba da shanye kuɗaɗen da za a iya amfani da su wajen gina ƙasa da inganta rayuwar al'umma.